Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, ga mu gaban wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, wanda kuma muke ainihin wato gabatar da wannan abin magana dan sauraron sako na ta'aziyya na ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙasa, kuma wanda yake jagora ne a wannan jiha ta Plateau. Akramakumullah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlimna khairan minha. Gaskiya wato wannan yini ne da muke cikin alhinin rabuwa da babban mutum mai daraja wanda ya cimma ajalinsa, shine mataimakin shugaban majalisar dattijai ta Najeriya gaba ɗaya a zamanin gwamnatin General Olusegun Obasanjo, shine Sanata Nasiru Mantu. Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dahu. La ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Zala sallallahu alaihi ya ce khairun nasi man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane shine wanda ya yi tsawon rai kuma aikinsa ya yi kyau. Ya sani na Sanata Nasiru Mantu mutum ne tsayayye mai addini na musulunci wanda yake ba mai rawa ƙafa da gajiyawa cikin harkar addini ɗin ba. Na san shi tsawon zamani, zamanin Malam Ashik Ismaila Idris bin Zakariya, wato jagora ne wanda yake mai matsaya a harkar imani, kuma ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ba su fahimtar addinin musulunci ta bin suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma baya ɓoye kansa. Zamanin da aka naɗa shi Amirul Hajji, ya bayar da wato sunana ni kaina cewa ni ne mai fatawarsa. Muka tafi aikin hajji da shi yana Amirul Hajji, aka sake mayawa. Ga mutumin da kai tafiya da shi ne da kwana, kana da bayani a kansa. To Sanata Nasiru Mantu mai gaskiya ne, mai tsayawa akan addini ne, a ta harkoki na siyasar ƙasa yana tsaye a kan fahimtarsa, kuma baya nuna bambanci da siyasar da yake ciki da wacce ba ta ciki. Shi allura ne maɗinkiya alheri, duk abin da za ya taimaka a ƙasar nan sai ka ga yayi. Mu a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, dukkan manyan tarika na ɗaga addini, yana mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, da shi muka gabatar da wato musabakar Alkur'ani mai girma a jihar Zamfara. Kuma a kwanan nan ma da aka zo musabaka a babban birnin tarayyar Najeriya, yana cikin jagororin da suka yi aiki don wannan. Kuma lokacin da aka zo gidauniyar wato rayar da ilimi da ilmantarwa, duk tare da shi muka yi. To kaga tun tsawon zamani da muka san shi har ƙarshen rayuwa, Allah ya masa wannan baiwa. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Yadda jama'a suke tar yiwo mun ta'aziyya, to ni ma ina yin ta'aziyya madadin wannan ofishi na ƙungiyar Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa inda nake aiki, Mai harka da al'amuran ƙungiyar Izala na ƙasa da ƙasa ma. Nawa al'ummarmu gabaki ɗaya ta'aziyya. Na yi wa gidan iyali na Sanata Mantu ta'aziyya, musamman Hajiya Zainab da sauran 'yan uwa da iyalansa da 'ya'yansa. Na sani ya yi tarbiyya ta gaskiya da riƙon amana ga gidansa, ya ba da gudunmawa lokacin zamansa na majalisa, kuma bai taɓa manta da jihar Filato ba, jihar mu, wajen ayyukan alheri ba tare da waiwayawa ya nuna wani bambanci ga al'ummarsa ba ta kowane ƙarfe. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Na yi wa gwamnan jihar Filato ta'aziyya, na yi wa shugaban ƙasa wato General Muhammadu Buhari ta'aziyya da dukkan manyan jagororinmu, mai girma mai alfarma Sarkin Musulmi, ina mata ta'aziyya don wannan gwarzo ne na yada adalci da addini da nagarta da kishin ƙasa akan tsarin shari'ar Allah. Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba mu haƙuri ga baki ɗaya, Allah ya kyautata mu bayan tasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.